Yanzu makaranta ta uku, wadda ita ce makarantar Ahlul Bait alaihi salam, wadda suka tafi akan cewa dukkan wani abu da ya zama cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi ko ya yi hani a kansa, yana fitowa ne, yana gangarowa ne duba zuwa ga maslaha da ke tattare da wannan taklifi ne. Ma'ana, in Allah maɗaukakin sarki ya ce abu kaza wajibi ne, to kallafawa bayi wannan abun akwai maslaha a cikinsa. Yayin da Allah madaukakin sarki, misali, yayin da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa bayi sallah, ya wajabta wa bayi azumi, to wannan wajabta wa bayi sallah da azumi da sauransu da yayi akwai maslaha. Amma maslahan nan muke yi, maslaha ne da yake komawa zuwa ga bayi, ba maslaha ba ne da yake komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan mafrughun an. Dan haka sai zama da cewa zuwa nan aqidar makarantar Ahlul Bait alaihi salam shine duk wani abun da Allah madaukakin sarki yayi umurni da shi, sawa'un umurnin nan an ce wajibi ne ko kuma umurnin nan an ce mustahabbi ne, to akwai maslaha tattare da wannan kallafawa bayi da aka yi. Sai muke da i'tiqadin cewa in kaga Allah madaukakin sarki ya wajabta abu, to ka sani a cikin wajabta wannan abun akwai wata maslaha ta dole da dan adam yake buƙata zuwa gare ta, sai a ce masa to dole ne kai ka tsayu da wannan aiki. Yayin da kuma Allah madaukakin sarki bai wajabta abu ba, sai ya ce amma yayi umarni da shi, bi ma'ana mustahabbi ne, to wannan kuma imanin mu akai shine akwai maslaha mafi rinjaye. Ma'ana, abun da ya fi rinjaye shine maslahan da ke tattare da wannan taklifi din. Da haka akwai maslaha a tattare da wannan, shi yasa ya zama da cewa Allah madaukakin sarki yayi umarni zuwa gare shi. Dan haka wajibi, abun da yake wajibi maslaha ce ta dole wacce take ta lazimi, shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce to wannan wajibi ne. In kuma maslaha ya zama tana tafi rinjaye akan aiki, ba zai ce wajibi ba, zai ce mustahabbi ne. Shi yasa in ya zama maslaha ne na dole, ba zai ce maka mustahabbi ba ne, zai ce ma wajibi ne. Maslaha mafi rinjaye ba zai ce ma dole ba ne, saboda mene? Maslahan da ke ƙarƙashin wannan taklifi din ba na dole ba ne, dan haka zai ce ma mustahabbi ne, in kai kana da lada, in baka yi ba kuma baka da laifi. Wannan kenan. To sannan kuma sai ta ɓangaren haramci, imanin mu shine duk abun da kaga Allah madaukakin sarki ya haramta, to ka sani shi wannan abun yana ɗauke da barna, da nisantan wannan barnan ya zama dole ga dan adam saboda maslahan dan adam. In ya zama na kuma cewa shi wannan abun akwai barna, ma'ana barna ta yi rinjaye a cikinsa, duk da cewa akwai maslaha a tattare da shi, amma barna ta fi rinjaye, sai a ce abun da aka fi so shine kar ka aikata, sai zama makruhi kenan. Amma yayin da ka aikata fa, in ka aikata ba ka aikata haramun ba. Dan haka shi yasa abubuwan da suka zama makruhi a imanin mu shine akwai barna mafi rinjaye, ma'ana barna shi rinjaye akan maslahan da ke ciki, sai a ce ma to abun da ake so shine ka bari. In ya zama maslaha ne ya fi rinjaye akan barnan da ke ciki fa, mafsada kenan da ke ciki, sai a ce maka to abun da ake so shine ka aikata, amma in ka bari baka da laifi. Amma yayin da ya zama na cewa akwai maslaha mulzima akan a ɓangaren a taklifin aiki, to Allah madaukakin sarki zai ce wannan wajibi ne. In ya zama na cewa akwai mafsada mulzima, Allah madaukakin sarki zai ce ma wannan haramun ne. Da haka wannan shine imanin mu da i'tiqadin mu akan taklifi. Dan haka sai muke da imanin cewa ahkam, hukunce hukunce kenan, wajibi, mustahabbi, makruhi, haramun, duk waɗannan mubahi ma tabi'a ne zuwa ga masalih da mafasid. Wannan shine mashhuri a bakin malaman imamiyya, wanda ya zama da cewa sun tafi akan cewa al-ahkam tabi'atun lil masalih wal mafasid. Da haka sai muka tafi akan cewa hukunce hukunce duk da suke tattare suke cikin wannan shari'a din suna dogara ne, suna bubbugowa ne duba zuwa ga maslaha da mafsada. Akwai maslaha, za a yi umarni akan sa; akwai barna, za a yi hani akan sa. Maslahan nan mafi na wajibi, na dole ne ya zama da cewa an same shi, an riske shi, za a ce wajibi ne. Maslaha mafi rinjaye ne, za a ce mustahabbi ne. Barna na dole a risance shi, za a ce maka wajibi ne, ma'ana barna mai girma kenan, za a ce maka haramun ne. Afwan, barna mai girma za a ce maka haramun ne. Barna kuma wanda yake dan kaɗan, wanda ya zama yana da rinjaye, duk da kasancewa akwai maslaha a cikin sa, za a ce maka abin da ake so shine kar ka aikata, amma in ka aikata baka yi laifi ba, wanda shine makruhi. Wanda kuma yake ba maslaha, ma'ana maslahansa da barnansa daidai suke, ko ba maslaha ba mafsada a ciki, ba barna a ciki, za a ce maka mubahi, in ka so ka yi, in ka so ka bari. Da haka wannan kenan. Wannan shine imanin makarantar Ahlul Bait alaihi salam akan abin da ya shafi hukunce hukuncen shari'a wanda yake.